Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Ina masu son tsala-tsalan abayas, wato dogayen riguna na waje da kuma na gida Najeriya. A Gimbiya Collections muna siyar da tsala-tsalan abayas, kayan kicin 'yan zamani, zannuwan gado na alfarma, lesuka da atamfofi na fita kunya, har ma da shaddodi da kuma materials na baza capacity. Sannan muna da takalma da jakunkuna, har ma da mayafai na manyan mata. A Gimbiya Collections muna da zafafan kayan bacci na burgewa masu ban sha'awa. Kayan yara ma ba a bar mu a baya ba, na mata da maza. Akwai kuma hijabai na manya da na yara. Har ila yau a Gimbiya Collections za ku samu dukkan nau'ikan kayan ado da kuke buƙata na kwalliya ko na ƙawata gidajenku wanda za ku baza capacity. Ga masu buƙatar kayanmu, za ku iya tuntuɓar mu a nambar wayar mu kamar haka: 09037173775. Muna aikawa da kayanmu duk ƙasar da mutum yake ko kuma garin da yake. Gimbiya Collections na maraba da kowa. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Rayuwar Dannar da mahaifin Amila ta fara ne cike da soyayya da ƙaunar juna. Mahaifinki kuma ɗan uwan mahaifiyarki Mas'ud mutumin kirki ne, mai nutsuwa da kishin iyali. Soyayyarsu ta girma a hankali, suka yi aure cikin farin ciki da fata na rayuwa cike da jin daɗi. Dannar ta shiga gidan aure da farin ciki da burin gina kyakkyawar rayuwa tare da mutumin da zuciyar take ƙauna da gaskiya. Ba su jima da aure ba suka samu Amila, ita ce farin cikin gidan. Mas'ud na kula da su sosai kamar yadda take ‘yar uwa a wajensa. Dannar na kyautata masa kamar yadda kowace mace mai tarbiyya da kula ke yi. Bayan wasu shekaru kuma da ba su wuce 2 ba suka haifi Safwan, ƙaramin yaron da Mas'ud ya sake ƙauna. Amma duk da haka daɗin duniya bai dawwama ba. Lokacin da Mas'ud ya yi wata tafiya ta kasuwanci a Lagos, sai wata mata mai suna Labiba ta shigo rayuwarsa. Matar take da ƙwarewa, wayewa da iya jan hankali. A hankali ta rinka shiga zuciyarsa, tana kulawa da shi, tana matuƙar nuna masa biyayya da yanda take son sa, amma duk da haka baya biye mata. Amma da kaɗan da kaɗan suna ci gaba da haɗuwa har ta fara jin ra'ayinsa. Ko da ya dawo gida Kano, sai ya fara sauya halayya, ya daina zama da Dannar sosai, kusan kullum yana chatting da Labiba. Sai ya fara ɗaure mata fuska. Dannar ta daure ba taɓa nuna masa halin da take ciki yana damunta ba, sai ta kuma rungumar 'ya'yanta ta ci gaba da haƙuri, tana addu'a. Ba taɓa zarginsa da wani abu ba, sai dai ta lura da yadda mijin nata ke gujewa yaron da yake so da ƙauna. Ya kuma daina jin daɗin zaman gidan gaba ɗaya, kwata-kwata ya daina ba su kulawa kamar da, amma ta share saboda mutuwar mahaifinta da ke gabanta. Shi ya sa ba ta da lokacinsa. Bayan wani lokaci kaɗan ne ya bayyana niyyarsa ta cewa zai ƙara aure. Kafin ta ankara ko faɗin wani abu, sai kawai ɗaura auren ta ji an yi shi da Labiba. Duk da haka ta yi haƙuri, ya kawo ta gida lokacin ba shi da wani kuɗi sosai da zai iya raba musu gida. Labiba kuwa sai ta zama ƙatuwar 'yar baƙin cikin Dannar. Kullum ba ta da burin da ya wuce ta ga ta kori Dannar daga cikin gidan nan. Tana saka ta gaba da habaici da maganganu, ta riƙa jefanta da sharri a wajen Mas'ud. Ta fara jawo masa shakku da cewa Jannar ba mace bace ta gari. Ta rinka haɗa mata makirci kala-kala, na yau daban na gobe daban, har ya daina kallon Dannar, komai ya samu Labiba. Wata rana har idan suka ɗan samu saɓani akan abu ƙarami, sai ya daina kwana a ɗakin ta. Sai ya kwashe kwanaki a gurin Labiba. Wani lokaci Labiba za ta sa gulmata cewa Mas'ud wai tana jin Dannar tana cewa tana zarginsa da sihiri. Wani lokacin kuma sai ta ce ta tsinci wani abu a ɗakinta na asirin kashe miji. Kuma duk ƙarya take yi, duk tuggu take yi mata, amma Mas'ud ya kasa ganewa. Kun san menene ya fi ciwo? Labiba ba ta taɓa haihuwa ba, amma saboda mugun nufi sai ta nemi ɗaya daga cikin yaran Dannar, ta samu Mas'ud, ta roƙe shi da ya bata ɗaya daga cikin 'ya'yan Dannar. Amma ta fi son Amila, ita za ta riƙe ta amana kamar 'ya, sai ya ce ba matsala zai yi mata hakan. Bai tsaya neman shawararta ba ko kuma neman yardarta, sai kawai ya ce mata ya ba wa Labiba Amila. Dannar ta ce ba za ta taɓa yarda ba, sosai suka yi rikici har ya so dukanta, duk da haka ta ce ba za ta bashi ba, amma sai da ya saka ta dole ta bayar da ɗiyarta. Duk kuka da roƙo da magiyar da ta yi, amma sai da ya ƙwace Amila, tana ji tana gani a lokacin ta so ta ɗaga maganar, amma sai ta danne kawai. Ko Hajja Mama bata gaya ba a lokacin, kawai ta rabu da shi, saboda a lokacin abubuwa da dama sun fara yi mata yawa.
Gashi tana da ciki, asibiti kuma an ce ta daina yawan shiga damuwa. Maryam ta gyara zama tana girgiza kai kamar tana tuna zafin lokacin, sannan ta ci gaba da cewa, wannan takaitaccen labari ne, amma Dannar ta zauna shekaru da yawa tana shan wahala da sharri. Ba ta da kowa, ba ta da gata a wannan lokacin saboda halin da ahalinta suke ciki, su ma kansu ba wanda yake cikin kwanciyar hankali, amma kuka ɗaya take yi a kullum, Allah ya kawo mata ƙarshen komai. Tana so ta gama wasu abubuwan ta samu gurin zama, sai kawai ta rabu da shi. Haƙurin da take yi ma wata rana don kawai tana masa kallon ɗan uwa ne. Maryam ta kuma gyara zama bayan ta ɗan huta daga maganar farko, sannan ta ci gaba da labarin cikin sanyin murya ta ce, da wannan rashin adalcin take fuskanta kullum daga Mas'ud da kishiya, rayuwar Dannar ta koma kunci. Wata rana za a iya cewa ba ta ci ba ta sha saboda damuwa da yawan tunani. A wannan halin ta sake haihuwar ɗa namiji. Yaron fari ne sosai, gashi kyakkyawa, yana da shiga rai, ko kallonsa ka yi sai ka ji kana ƙaunarsa. Sai kawai Labiba ta kuma ƙwallafa rai a kansa, akan sai an bata shi tun yana ɗan jariri. Sai da ta bari yayi shekara sannan ta ƙarfi da yaji ta sake saka Mas'ud ya karɓar mata wannan yaro. Shi ko abin da take so yake yi. Ya kuma ɗauko shi ya bata ba tare da amincewarta ba. Wannan karon kuwa ta ce bata san zance ba, ko me za a yi ba za ta bar ɗan nan ba. Ta ce za ta bar gidan ta ɗaga masa hankali. Wannan lokacin babu irin cin mutuncin da bai yi mata ba, don har duka sai da ya yi mata. Sannan ya kulle ta a cikin wani ɗaki, sai da ta yi kwana 2 a ciki babu ci babu sha, yaranta kuwa duk ba su da wayan da za su je wajenta. Lokacin Amila tana da shekaru 4, Safwan kuma yana da shekara 2, amma a haka matar nan take saka su a gaba da duka idan suka yi mata barna. Dannar tana ɗaki a kulle, sai dai a buɗe a tura mata abinci a rufe ƙofar. Ko da ya fito da ita ta ci gaba da masifar sai an bata ɗanta, amma still ya ci gaba da yi mata mugunta idan ta yi magana akan yaranta. Wata rana ta ci sa'a suka fita suka bar ƙofar a buɗe, sai ta ɗauke Amila ta kai ta maƙota da suke mutunci kafin komai ya sauya, ta ce don Allah su kula mata da ita za ta zo ta ɗauke ta. Da ƙyar suka yarda, a hakan ma sai ta ba su kuɗi daga cikin wanda take ɓoyewa, sannan ta dawo, ta fara haɗa kayanta don ta yanke shawara. Tunda ba za ta iya rayuwa da wulaƙanci ba, za ta iya guduwa, amma sai ta jira sun dawo. Za ta bi cikin dare ta ɗauke ɗanta su gudu. Bayan sun dawo aka tambaye ta ina yarinya, ta ce musu bata san inda take ba. Tambayar duniyar nan ta ce bata sani ba. Mas'ud ya dake ta sosai iya duka, amma ta ƙi faɗa masa. Haka ya gaji ya rabu da ita ya sake kulle ta a cikin ɗaki. Bayan haka da kwanaki 2 ta fito daga ɗaki, ranar suna ta haɗa kaya za su bar gidan, lokacin har da Safwan suke shirin tafiya. Sun yi faɗa a lokacin har sai da ya sumar da ita. Sannan suka haɗa kayansu suka yi gaba. Har sun fita sai kuma ya dawo ya dire mata Safwan suka fita daga cikin gidan. Sai farkawa ta yi ta ganta a kwance, Safwan a kanta ya kwantar da kansa har ya yi bacci da guntun busasshen hawaye a idanunsa. Ɗaukarsa ta yi ta rungume tana kuka kamar ranta zai fita. Ta daɗe a cikin gidan tana tunanin menene mafita. Gashi har yanzu daga cikin 'yan uwanta babu wanda ya kawo mata ziyara. Tashi ta yi ta goya shi ta je ta ɗauko Amila. A haka suka ci gaba da rayuwa a gidan da wahala. Tana ɗan yin sana'arta har sai da Sa'adatu wato Dada ta zo mata gidan duk akan maganar mahaifinsu, sai dai ko da ta zo sai ta ɓoye mata bata gaya mata abin da ke faruwa ba. Da ta tambaye ta ina jaririn sai ta ce yana maƙota. Har ta gama zamanta suka tattauna bata gaya mata komai ba har ta tafi. Daga nan ta ɗan fara sana'a da kuma taimakon kuɗin da Hajja Mama ta bata bayan ta gaya mata gaskiyar abin da ke faruwa, sannan suka ci gaba da bincike akan mutuwar mahaifinta. A tsawon shekarun da suka wuce, rayuwar Dannar ta ɗan sauya bayan ta sauya gidan da suke ciki ita da Amila da Safwan. Ta zauna a wani wuri mai nisa da babu wanda zai san inda take, ta fara wata sana'a da mutane da dama ba su san da ita ba, amma ita ce ke bata rufin asiri da ɗaukaka. Sana'ar Private Luxury Shopping Consult, wato tana haɗa masu kuɗi da kaya masu tsada daga waje. Turarurruka masu kyau sosai da kayan ado da hijabai masu daraja da kuma kayan mata. Tana sayowa a ƙasashen waje ta riƙa sayarwa cikin sirri ga manyan mata masu kuɗi. Amma saboda yadda ake ganinta da wasu fitattun mazaje da manyan mutane, saboda cinikayya da haɗin kai, sai jama'a ke kallonta da wata manufar daban. Amila kuma da take girma ta fara lura da waɗannan abubuwa, ta fara zargin mahaifiyarta da yin wata harka da bata dace ba. Mahaifiyarta tana da kuɗi sosai, tana fita da motoci kala-kala, tana yawan waya da wasu manyan maza, kuma kullum cikin kyau da tsari take. Shi yasa take yawan tambayar kanta me mahaifiyarta take yi da take da waɗannan kuɗaɗe haka, me yasa ba ta da aiki a bayyane, me yasa duk inda ta je ana girmama ta.
Kuma me yasa duk lokacin da nake tambayar ta wane ne babana sai ta kau da kai? Bayan ta gama kafa kanta, Dannar ta fara buɗe wata secret network da taimakon 'yan mata marasa galihu ko waɗanda suke cikin yanayin buƙatar taimako. Tana samun wasu daga ciki, musamman waɗanda ba su da kamun kai, ta haɗa su da wani mutum mai daraja sosai wanda ake kiransa da Alhaji Mu'azzam. Alhaji Mu'azzam mutum ne da Allah ya bashi dukiya da iko, kuma yana son amfani da arzikinsa ne don ceto rayuwar wasu, amma cikin sirri, saboda mutane sun fi girmama tallafin da ba a yayata ba. Ba shi da buƙatar su san shi, yana so ne kawai ya ga sauyi a cikin rayuwar waɗanda suke buƙatar sauyin. Dannar tana kawo masa 'yan mata da suka samu matsala ko kuma waɗanda suka fara shiga cikin hanya mara kyau saboda rayuwa. Sai Alhaji ya sa a mayar da su kamar ma'aikatansa a wasu manyan gidaje, ko kuma ya sanya su a makaranta, ko kuma ya sama musu guraren aiki masu kyau. A hankali suke canja su, suna samun kyakkyawar hanyar rayuwa. Idan suka ga sun nutsu sun fara dawowa hayyacinsu, sai su ba su jari domin su kafa kansu. Amma yawancin mutanen da suka fahimta sukan zage ta ne da rashin fahimta. A cewar su kawai tana kwasar 'yan mata ne akan ɗora su a hanyar da bata dace ba. Zancen ya yaɗu sosai a gefen gari, hatta Amira da kanta tana jin wasu maganganu da ke sosa mata zuciya. Ɗaya daga cikin yaran da ta taimakawa, wato Raihana, ita ce ta fara yaudarar ta, ta riƙa tura wasu bayananta har abin ya kai ga jami'ai sun zo sun cafke ta da zargin safarar mutane. Sai wani jami'i da ya san aikinta da gaske ya dakatar da cafke tan da aka yi, kuma aka buƙaci shaidun aikinta. Dannar ta shiga damuwa sosai. Amila ta fara fahimtar cewa mahaifiyarta tana cikin wani hali mai sarƙaƙiya, amma Dannar ta ƙi bayyana cikakkiyar gaskiya a gare ta, sai kawai ta ce mata lokaci zai faɗa miki komai. Wannan dalilin ne ya sa mahaifiyarki ba ta taɓa baki labari ba, saboda ta riga da ta cire mahaifinki daga cikin tsarin rayuwarta tunda ya watsar da ku bai kuma waiwayar ku ba. Sai dai duk inda yake tana sane da shi kuma tana bibiyarsa saboda ɗanta da ke hannunsa. Ko da Maryam ta kammala ba da wannan labari, kowa ya zuba tagumi cikin damuwa da zurfin tunani. Binish na kallon ƙasa, Arke ya kafe bango da idanu, Anti Babba da bebin bebi na cike da baƙin ciki. Amila kuwa tunda ta zube a inda take ko motsi ta kasa yi. Suna cikin haka Dannar ta shigo cikin falon ɗauke da sallama a bakinta. Amma idonta yana sauka a cikin falon ta fahimci babu lafiya, ta tsaya cak tana kallon su gaba ɗaya. Kafin kowa ya iya cewa komai, sai Amila ta miƙe da sauri kamar wacce aka zaro daga rijiya, da gudu ta nufi mahaifiyarta kamar wata yarinya, ta faɗa jikin Dannar, ta rungume ta da ƙarfi kamar ba za ta sake ta ba. Kukan da ya fito daga bakin Amila ba ƙaramin kuka ba ne, kuka ne mai sauti, mai taɓa zuciya, mai tsayawa a zuciyar duk wanda ke kusa. Tana girgiza kai tana cewa, "Ammu, Ammu, ki yafe min, dan Allah ki yafe min, na zarge ki da abubuwan da ke cikin zuciyata, na yi da na sanin komai, na yi da na sanin cewa ke mai laifi ce, na yi da na sanin ɗaukar zuciya a kanki, Ammu, na shiga uku, ki yafe min dan Allah, ki yi haƙuri ki yafe min." Kuka ne ya ci ƙarfinta har ta kasa magana, sai dai sautin kuka da hawaye. Dannar ta tsaya cak, idonta ya cika da hawayen da ta daɗe tana dannewa, ta dafe bayanta a hankali, tana shafa kanta kamar wata yarinya. Ko ba a gaya mata ba, jikinta ya bata Maryam ta ba su labarin su. A hankali Dannar ta ce, "Ya isa haka Amila, sorry kin ji, na yafe miki, ai ni mahaifiyarki ce, ba zan taɓa ɗaukar zargin ki ba. Na san komai, na san zafin da kike ji. Laifina ne da na ƙi gaya miki komai tun da wuri." Dannar ta ɗan ɗaga Amila daga jikinta, tana kallon fuskarta da hawayen da ke gudu kamar ruwan sama. Sai ta kira ta a hankali ta ce, "Amila, ki kalli cikin idona. Ban taɓa daina son ki ba, duk da halin da na shiga, ban taɓa manta cewa ke ɗiyata ba ce, na riƙe ki a zuciyata, kullum addu'a nake miki ki samu lafiya, ki samu fahimta, amma yau gashi Allah ya amsa addu'ata." Amila ta ci gaba da kuka tana cewa, "Ammu, na sha tambayar ki sau da dama, amma na kasa haƙura da tambayar ki, na fiye tambaya, na fiye yanke hukunci, na yanke ki daga raina. Na ɗauke ki ba komai ba, amma yau na gane girmanki kuma zan girmama ki har ƙarshen rayuwata. Ammu, don girman Allah ki gafarta min kin ji?" Sai ta sake rungume mahaifiyar tata. Ta kasa jure zafin da zuciyarta ke yi mata. Binish da Zee suka tashi suka matso kusa suka kama su duka su biyu. Binish tana cewa, "Mun gode wa Allah saboda wannan rana gaskiya ta fito fili. Allah ya ƙara haɗa zuciyoyinku." Arke ya miƙe tsaye yana cije laɓa yana karkaɗa kai ya ce, "Yanzu yana raye ko ya mutu?"
Kowa na falon ya yi tsit, shiru ya mamaye wajen tamkar an kunna sautin zuciyoyinsu. Sai Maryam ce ta ɗago kai ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta kalli Arke da yake tambayar. Ammu ma ta kamo hannun Amila ta ci gaba da share mata hawaye, tana girgiza mata kai, sannan ta ce, "Ya isa na ce ko, ai ko ni ban taɓa ɗaukar ki mai laifi ba, na miki uzuri, ban taɓa ƙullatar ki ba, ko kuma na ji ba daɗi akan abin da kike yi. Dama lokaci yayi, ko Maryam bata faɗa miki ba, ni da kaina zan faɗa miki." Binish ce ta sake tambayar da cewa, har yanzu yana raye ne ko kuwa ya mutu, wane ne mahaifin ‘yar uwata? Maryam ta ɗan ja numfashi tana kallon ta ce, tabbas mahaifin Amila yana raye, hatta yaron da suka tafi da shi yana raye, kuma kun san su sai dai rashin sani. Amila ta haɗe gira. Jikinta ya fara rawa tana kallon Maryam da jajayen idanuwanta da suke cike da hawaye ta ce, "Mahaifina, kina nufin yana raye?" Maryam ta gyaɗa kai a hankali ta ce, "Yana raye, kuma kamar yadda na faɗa miki, kin san shi, kin taɓa ganinsa. Idan baki manta ba, akwai mutumin da ya taɓa ɗaga hannu ya mare ki a cikin kwanakin nan har kika yi yunƙurin ramawa, kin tuna shi?" Amila bata san lokacin da ta zabura ta miƙe tsaye ba, muryar ta na rawa amma ta kasa cewa komai. Jinjina kai Maryam ta yi tare da cewa, "Wannan mutumin da muka je gidansa ya kore mu shine mahaifinku Amila, Bilal ma ƙaninki ne. Wannan dalilin ne yasa na hana ki kira mamarin da ya yi miki ko kuma ki gaya masa wata maganar, saboda ko me ya yi miki ai uba ne. Alhaji ɗan Ijje Mas'ud ɗan uwa ne ga mahaifiyarki da kuma mahaifiyar Binish, to shine mahaifinku." Kamar an yi ruwa an ɗauke haka suka yi lokaci ɗaya tare da ɗaukewar numfashi da bugun zuciya. Kowa a falon ya kai kallonsa ga Maryam. Amila ta sake zabura kamar an watsa mata ruwan sanyi ta ce, "What? Alhaji ɗan Ijje, kina nufin shine mahaifina?" Zuciyarta ta sake bugawa, hannuwanta suka fara karkarwa. Ta tuna da ranar da suka yi cacar baki da shi, da yanda ya mare ta, da yanda ta tsani ganinsa tun daga wannan rana. Sai kuma yanzu a ce mata wai shine jinin jikinta? Da sauri ta shiga girgiza kai tana cewa, "A'a, ƙarya ne, hakan ba za ta taɓa faruwa ba, ba shi ba ne. Ba zan yarda ba, ba shi ne ya haife ni ba, shi ɗin ba ubana ba ne. Mutumin da ya zubar da mutuncinsa a gabana, ya wulaƙanta mutane, wanda ya mare ni a gaban jama'a muka yi cacar baki, ya zage ni na gaya masa magana, wanda bana iya jure ko da tunaninsa. Yanzu shi ne za a ce mahaifina? Gaskiya ba shi ba ne, don Allah ku ce min ba shi ba ne. Ammu, ki ce ba shi ba ne, kin ji?" Ta juya tana kuka ta riƙe Ammu da girgiza mata hannu tana sake cewa, "Ammu, ki faɗa min dan Allah, idan barci nake ku tashe ni Ammu, na kusa marinsa Ammu, ki gaya min gaskiya don girman Allah." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta sake fashewa da kuka ta faɗa jikin Ammu, ita ma Ummul rungume ta tayi tana goge hawayen da ke zuba a fuskarta. Da ƙyar ta ɗago daga jikin Ammu tana bin 'yan falon da kallo, tunawa da abin da ta rinƙa yi wa mahaifiyarta da kuma jin wane ne mahaifinta, sai ta kuma jin ta tsani kanta. Wani irin kuka ne da ya fi na farko ya kuma ƙwace mata, ta durƙusa a ƙasa tana haɗa hannayenta guri guda. Me yasa rayuwata za ta kasance a haka? Na yi babban kuskure da na yi wa mahaifiyata mummunar fahimta akan sai ta gaya min wane ne mahaifina. Na yi da na sanin wannan tambayar da nake yi. Da ma a ce min ya mutu sai na fi jin daɗin rayuwata wallahi. Kullum ban da buri da ya wuce in ga mahaifina. Sai gashi rashin haƙuri na ya sa na kusa ɗaga hannu na mare shi. Na tsaya a gabansa ido cikin ido muka yi musayar yawu da shi. Wannan wani irin uba ne haka? Dannar ta matso a hankali ta zauna a gabanta ta kamo hannuwanta ta ce, "Amila, dukkan abin da ya faru Allah ne ya rubuta haka. Kamar yadda ya rasa mu, mu ma mun rasa shi, amma shi mahaifinki ne. Kuma duk da kuskurensa, amma ni ma ina da nawa laifin da ban gyara ba tunda na gano inda yake, na tabbatar da na faɗa tun wuri duk da hakan bata faru ba. Na yi bincike tun lokacin da Bilal ya fara wayo. Tun yana ƙaramin sa matar take saka shi aiki, a lokacin ban da damar da zan ƙwaci ɗana ko na ɗauke shi, amma haƙurin da na yi sai Allah ya saka min. Ban san ma ya raba su da matar ba, amma korar kare aka ce ya yi mata daga gidan, kuma Allah ya jarabce shi da son Bilal fiye da kowa a cikin gidan. Duk wani gata da kulawa yana fara bawa Bilal kafin ya bawa kowa. Kuma ya neme ni, amma sai dai lokaci ya ƙure. Hakan ne ya saka ni kuma na ce ba zan sake komawa gare shi ba, saboda ba zan iya ci gaba da rayuwa da shi ba. Ammu, ba ki da laifi ko ɗaya, amma yanzu dole za mu karɓo Bilal, kuma da ke Ammu za mu je har gida, sai na rama miki dukkan abin da ya yi miki. Har yanzu bai sauya ba daga yadda kika san shi, ba shi da mutunci. Ranar da muka je gidansa korar wulaƙanci ya yi mana, har da ce mana talakawa, ƙazamai, har yanzu bai sauya ba Ammu, kuma ba zai taɓa sauyawa ba. Ammu, ba na son sa, ba na son ganin sa, ba zan taɓa yafe masa abin da ya yi mana ba. A'a, hakan ba za ta faru ba Amila.
In dai har yayi nadama ya gane kuskurensa, ya kamata mu yafe masa. Uba fa uba ne, kuma ko babu komai ɗan uwana ne. Za mu yafe masa, sai dai ba ta hanya mai sauƙi ba, don kafin ya sauya hali za a daɗe gaskiya. Kallon tausayi ne ya ga mai falon. Binish ta share hawayen idanta tana faɗin, "Haka ne, amma mu me yasa gaba ɗaya iyayenmu suke mana haka ne? Me yasa suka kasance a haka? Ni ma na taɓa jin an ce mahaifina da shi aka haɗa baki aka kashe mahaifiyata, sai dai a lokacin da na ji ban da wayan da zan iya tambaya. Kullum nema mafarkina bai wuce in gan shi ba, in tambaye shi me yasa ya kashe min mahaifiya, me yasa baya son zuwa na duniya. Ba mu yi dacen iyaye ba. Allah wadaran wannan familin namu da gaba ɗaya babu abin sha'awa a ciki. Ana rayuwa wata iriya, gaba ɗaya babu Allah a zukatansu." Arke ya matso kusa ya ɗora hannunsa a kafaɗar Binish ya ce, "Idan za ku iya, ku tsaya ku fuskanci rayuwa, domin gaba ɗaya wannan ahalin naku suna buƙatar jigo mai kyau wanda suka rasa shi tun farko. Ba su da mafaɗi ne da zai fito ya yi magana a cikinsu wanda kowa zai ji. Ya kamata ku fara sanin su waye su iyayenku, menene ya haddasa muku wannan fitina a cikin dangi, domin ruwa baya tsami banza, dole akwai wani abin a ƙasa." Amma ta ɗan numfasa ta ce, "Ahalinmu babban ahali ne, kuma kamar yadda ka ce hakan ne, tun bayan rasuwar kakanninmu aka rasa mafaɗi, kowa gashin kansa yake ci. Zan ba ku labarin komai, amma ku bani lokaci, zan ba da labarin ne ga duniya kowa ya ji, don muna buƙatar taimako." Arke ya numfasa ya ce, "Me yasa sai duniya ta ji? Me yasa kike tunanin ba za a iya yin wani abu ba sai da taimakon duniya?" Amma ta ɗan numfasa ita ma tana kallonsa ta ce, "Ka san gari har yanzu ni suke jira, na riga da na ce musu zan gaya musu ko ni wace ce. Ba na so in ba da sau biyu. Kuma ina so ne ta wannan hanyar zan yi cigiyar wasu, sannan zan tsorata wasu. Wanda idan mutum bai iya takunsa ba ta farar ɗaya za mu yi ram da shi a ranar da na faɗa, don haka kowa ya zuba idanu. Dalilin da ya sa na ce ku taho kenan, don ina buƙatar mu killace kanmu waje ɗaya, don ta ko'ina za a iya kawo mana hari. Ku kuma za ku ba mu kariya sosai. Sai gashi tun kafin na faɗi komai ma an san da zuwanku har an kai muku farmaki. Don haka muna neman taimakon Ubangiji, muna neman taimakon ku." Girgiza kai Arke yayi ya ce, "Yanzu duk mun zama ɗaya, za mu tsaya tsayin daka domin ganin komai ya tafi daidai. Ko da ba mu san ku ba, za mu yi domin ƙasar mu. Bare kuma da sanayya, idan zai yiwu ki haɗa taron gobe da safe, zan yi magana da Muhad, za mu shirya komai, muna buƙatar sanin wasu abubuwan dama. Maryam ta karɓe shi da cewa, "Gaskiya da aiki da dama a kanmu, yanzu abin da za mu fara yi shine ka kama Bulama dan baya cikin wannan shirin, amma shi ma da nasa shirin kuma zai iya dagula kowanne irin shiri ne." Shiru Arke yayi yana nazari kafin ya samu kan kujera ya zauna, yana farzar da iska daga bakinsa ya ce, "Dole za a kama Bulama da shi da mutanensa. Bayan nan yana da kyau a san duk inda family ɗinku suke. Case zai dawo sabo tun daga cikin gida, wanda ya kashe Sardauna da kuma mutanen da suka kashe mahaifiyar Binish. Abu na farko, dole a fara gano abin da ta ji suna cewa kafin ta mutu da kuma dukkan mutanen da suka halarci wannan taron, muna buƙatar fuskokinsu. Ko mutum ɗaya aka kama, za a kama su duka. Sannan bayan wannan case ɗin naku, akwai wannan mahaukaciyar da muka taɓa tsinta wacce kuke cewa kun santa. Ya kamata a fito da ita tunda kun ce kun san inda take, a yi mata magani, sannan a kuma gano inda danginta suke da kuma wane ne mijin nata." Sosai Dannar ta ji daɗin wannan maganar tasa. Amma da sauri kuma zancen mahaukaciyar da suka tsinta ya faɗo mata, sai ta mai da kallonta ga Arke ta ce, "Na ji kayi zancen mahaukaciya, wace ce ita, a ina kuka tsince ta?" Nan Arke ya bata labarin yadda suka haɗu da ita da labarin da Ummaye ta ba su, su Binish kuma suka ɗora mata da labarin abin da ya faru, Hajja Mama ta ɗauke ta. Allahu Akbar, Allah mai iko, ashe bayan ta fito hannunku ta faɗa, yayarmu ce ita, babbar yayarmu, amma me yasa Hajja Mama bata gaya mun ba? Bayan na gaya mata muna neman ta. Allah sarki yaya, ko mu ba mu san menene musabbabin rashin lafiyar tata ba, ashe shine sanadin haukanta. Mu ma muna ta zargin ɗanta da take nema, ba mu san mata haihu ba. Binish da kwalla ta cika mata idanu ta yi saurin sharewa ta ce, "Ashe mama ta ce, shi yasa da muka haɗu jini na ya haɗu da nata, na ji bana so na rabu da ita. Amma bayan nan menene ya faru da ita, ya aka yi ta dawo gida?" Dannar ta ce, "Mu ma kawai gida aka kawo ta, aka ce an tsince ta a bakin ruwa. Ko da muka bibiyi mijinta har yau bamu samu labarinsa ba, shi ma kuma ɗan uwanmu ne, duk auren zumunci aka yi mana, duk dan a zauna lafiya mahaifinmu ya aura mana su, amma gaba ɗayansu sai suka saka kishi da sharri, daga ƙarshe ma sai da suka ga bayansa sannan hankalinsu ya kwanta. Yanzu kuwa hankalinsu zai tashi. Dan zai zama an yanka ta tashi, dole kowa ya fito." Cewar Arke yana ƙara miƙewa tsaye, Dannar ma miƙewa tsayen ta yi.
Tare da cewa insha Allah wannan karan ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Bayan Bulama akwai Rabi mai aikinta, ta hanyar ta ma za mu samu wasu shaidun da muke buƙata. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.